NNPP. NNPP. Sabuwar Najeriya. Kwankwasiya. Amana. To jama'a, salamu alaikum. Na farko, Najeriya, Kano, jama'a, salamu alaikum. Ina so a saurara, ina son gode muku gabaki ɗaya, kuma in ce da ku barka da sallah. Muna addu'a Allah ya maimaita mana. A nan nake son in gode wa dukkanin ina matasa. Ina son gode wa duka mawallafanmu yau da suka yi mana waƙoƙi na musamman domin taya mu murna na wannan babban sallah. Muna addu'a Allah ya maimaita mana. Kuma ina son in gode muku matasa domin zuwa da kuka yi wannan gida domin ku taya mu barka da sallah. A irin wannan dama nake son shawo ku da kar ku manta da maganar kati. Duk da Abba na Abba ya ɗaga nasa, na san da an ce kowa idan zo da nasa, ni ma da na zo da nawa. Saboda haka nake kira a gare ku da lallai kowa ya je ya duba katinsa ya tabbatar yana nan. Wanda bai yi ba kuma ya je ya yi. Wanda ma ya yi ya sa iyalansa, abokansa da duka jama'a su je su. Kuna ganin dai abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Wasu guraren ma ba za ka je ba, dole sai da kati. Saboda haka mu ma da dukkanin mutanen Najeriya, kowa ya tafi ya je ya yi kati. Wannan kati shi ne abin da zai taimaka mana wajen zaɓe shekara ta 2023. Ina so in gode wa dukkanin 'yan takararmu. Muna kira a gare su su ci gaba da jajircewa da tsayawa wajen jawo hankalin mutanen da har yanzu ba su gane ba. Akwai wasu mutane suna da wuyar ganewa, wasu kuma son zuciyarsu da yawa, tun da har a halin yanzu ba su gane waɗancan hanyoyi guda biyu sun toshe ba. Wani ƙarshenta yana nan ba zai gane ba sai ƙofa ta rufe da shi. Ku yi ƙoƙari ku yi magana da su, ku taimaka musu, ku taimaka mana, ya kasance sun ɗauki hanya mai ɓullewa. Wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, NN ɗin ita ce New Nigeria, sabuwar Najeriya. Wannan Najeriya ta yau ta riga ta yi tsatsa. Najeriya yau ta shiga matsala, tattalin arziki ya lalace. Na yi mamaki, duk da halin da ake ciki, wasu sun yi canji suna watsa kuɗin nan. Wannan kuɗi kuwa yanzu da wuya ka gansu a irin wannan suna yawo. Amma dai ɗan Kwankwasiya, muna gode maka saboda ƙarfin hali. Na so in jawo hankalin ku matasa da ku tsaya ku jajirce, ku tsaya ku yaɗa manufa, domin halin da muke ciki, musamman harkar tsaro a Najeriya. Tsaro ya lalace a Najeriya. Kuna ganin har ma inda ake rufe masu laifi, an wayi gari an tafi awa 1, 2, awa 3 ana operation a gurin.
Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne. Kuna ji ma motocin shugaban ƙasa a nan maƙwabtan mu Katsina ɗin nan aka kakare su a kan hanya. Wannan abin takaici ne. Saboda haka ku je ku yi tsari. Ba ma na son yi magana jihar Kano, domin jihar Kano kun san ta yi gwamnatin Kano tuni ta yi dameji, aka yi kwandon da ita. Shi sa ba su da aiki daga sayar da masallacin Juma'a sai na sai da idi, sai masallacin hamsa salawati, sai da manya-manyan abubuwa na gwamnati da makarantu da asibitoci da hanya da kakansu duka suka sayarwa. Wannan abin takaici ne. Saboda haka ku je ku tsaya matasa. Wannan zaɓe na shekara 2023 zaɓe ne tsakanin talakan Najeriya da miyagu masu cin zalin talakan Najeriya. Sun haɗa da kayansu da kayan al'ummar Najeriya da na Kano da na ko'ina, sun halatta wa kansu, muna gani suna ɗiba. Amma mun san akwai ranar ƙin dillanci. Ranar ƙin dillancin na ita ce ranar 25 ga watan 2 shekara ta 2020. A wannan rana duka azzaluman Najeriya, talaka bawan Allah da ya haƙuri ya ƙyale su, an hana shi cin abinci ya yi shiru, an hana shi tura yayansa makaranta ya yi shiru, matan ba za su je asibiti ba, an sai da asibitin mutane ya zaune. Wannan talaka, ka ci gaba da haƙuri, amma ranar fushinka guda ɗaya ce, ka tattara su da ƙaniyarsu gabaki ɗaya, ka ɗaga su sama ranar NNPP. A wannan rana, ranar ce ranar hisabi tsakanin azzalumai masu ɗiban kayan jama'a da masu kayan. Waɗannan kayan da ake sayarwa a wannan jiha da ƙasa, ƙasa al'umma ce ga baki ɗaya namu suka halatta wa kansu, suka sayarwa da kansu. Muna kallo mun yi shiru saboda mun san akwai ranar hisabi. Ranar hisabi za ta yi kyau in muna da kati. Wannan kati a jiya yi ranar zaɓe, a tsaya a yi zaɓe, a kare zaɓe, a bi shi, a tabbatar da cewar an tabbatar da zaɓen talaka a wannan jiha da Najeriya. A yau ba su da wani tunani sai tunanin za su yi ƙwacen ƙuri'a. Ba su da wani tunani sai tunanin za su fito da kuɗi. Kuɗin haram, kuɗin da suka sata a idonmu, muna kallon su, suna kallon mu, babu kunya, babu tsoro, babu tunanin akwai ranar hisabi a jihar nan da Najeriya gaba. Wannan rana na zuwa, muna addu'a Allah ya ba mu rai da lafiya. Wannan rana talakan jihar Kano nan kai ne sarki, wannan azzaluman sai sun jinjina maka, sun durƙusa, sun ce yau rana.
Ya ba buƙata duniya da lahira.
A yi shiri, a kinza, a yi abin da ya dace, a jawo hankalin wanda suke daji a halin yanzu, domin dai a ƙasar nan ko mai kake da shi kana cikin tashin hankali. Inda za a tare shi motocin shugaban ƙasa, wanda mota ce ba za a tare ta ba? Inda za a je a fasa Kuje prison, wanda ina ne ba za a yi zuwa? Muna fatan matasa ku tsaya ku jajirce. Muna sana harkar ilimi a jihar Kano. Makarantun an san waɗansu da yawa daga makarantun sakandare, ba ma magana muke yanzu ta JAMB da WAEC, yara suna nan sun ci jaraba suna gida, ko yan WAEC kuma suna tsinuwa, suna nuna rashin jin daɗinsu da abin da ake a jihar Kano da abin da ake ma a ƙasar nan baki ɗaya. Burinmu shi ne